Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 26 ga watan Maris, shekarar miladiya 2021, da ta yi daidai da ranar 13 ga watan Sha'aban. A halin yanzu muna cikin daren Asabar, 14 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Da farkon labaran, mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Issoufou, a ranar yau ɗin nan Juma'a ya jagoranci taron majalisar ministoci. An samu tattaunawa a kan shawarwarin koki kamar haka. A fuskar ma'aikatar ministan sufuri, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka da ta gindaya wani jadawalin kula da kariya ga waɗanda suke amfani da harkokin sufuri na hilayen jiragen sama. Wannan tsari ya fito ne da ƙungiyar tattalin arziki da kuma kuɗi na yankin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka da ake kira UEMOA. Taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar kudurin dokan ne domin sadewa da tsare-tsaren na UEMOA, kuma da ba da kariya da kula da dukkanin waɗanda suke fasinjoji da ke amfani da kayayyakin sufuri na jiragen sama da kuma hilaye na jiragen sama da hikimomin da ke ciki. A fuskar ma'aikatar ministan kuɗi da tattalin arziki, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka da ta kirkiro da wata ma'aikata da za ta kula da bunƙasa kasuwanci na ƙasashen waje. Wani ma'aikatar an girka ta ne domin kawo sauƙi da kuma sassauci a cikin sha'anin wato hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasar Nijar da kuma sauran ƙasashe na duniya, inda 'yan kasuwa za su samun dama wato mai yawa a cikin cinikayyar da za su yi da kamfanoni da kuma masana'antu waɗanda suke ƙasashen waje. Daga nan sai aka saurari jawabobi. Jawabi na farko an saurare shi ne daga ministan da ke kula da harkokin cikin gida da kuma tsaron al'umma, da ya jawabi akan sakamakon ziyarar aikin da shi ministan da tawagarsa suka kai a yankin Tiliya a sakamakon harin nan da 'yan ta'adda suka kai a cikin kwanakin baya-bayan nan a yankin. Sannan sai aka saurari jawabi daga ministan da ke kula da koshin lahiyar al'umma akan inda aka kwana dangance da kokowar da ƙasar Nijar take yi da cutar nan ta annobar coronavirus. Ministan ya ce zauki ranar 25 ga wannan wata na Maris da muke ciki shine ranar jiya. Bisa ga binciken da aka yi, ita dai wannan cuta sai ƙara ragewa take yi zuwa ƙasa. Mutanen da ke kamuwa da ita adadinsu sai ragewa yake yi, in ji ministan. Ya ce inda ake ɗan samun ƙaruwar masu kamuwa da ita sai yankin Agadas kawai, kuma a can ma ya ce baƙin habre ne da ke shigowa da waɗanda ake koruwa daga ƙasashe makwabta su ne suke shigowa da ita wannan cutar. Amma banda can, ya ce ko ina a faɗin ƙasar nan adadinta sai raguwa yake yi. Bayan haka ministan ya yi bayani dangance da adadin waɗanda suka kamu da ita wannan cutar da kuma waɗanda ke cikin wato kubli a halin yanzu da waɗanda ke ci gaba da shan magani. Ministan ya ce ƙasar China ta taimaka wa ƙasar mu ta Nijar da allurar rigakafi kusan guda 400,000 waɗanda aka karɓa a ranar shekaran jiya. Dangance da haka ministan ya ce nan ba da daɗewa ba za a soma wato gudanar da ita wannan shaushawa ta rigakafin a ranar 29 ga wannan wata na Maris da muke ciki, da Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda. Sannan ministan ya yi bayani akan irin matakan da gwamnati ta ɗauka domin kula da waɗanda suka kamu da ita wannan cutar, ba su magani, kula da su, da kuma bayani akan adadin waɗanda suka rasu, waɗanda suka kai kimanin mutum 185 a halin yanzu. Bayani na ƙarshe an saurare shi ne daga ministan da ke kula da sha'anin fasalin aikin gwamnati, da ta yi bayani musamman akan tsarin nan na ƙasa wanda yake kula da bunƙasa tattalin arziki da kuma kyaukyawar zamantakewar al'umma da ake kira PDES. Tsarin da gwamnatin wannan jamhuriya ta bakwai ta girka tun shekara ta 2017 domin a wanzar da shi har zuwa shekara ta 2021 nan da muke ciki. Kawo yanzu dai shi dai wannan tsari an samu cin moriyarsa sosai da sosai bisa ga ire-iren abubuwan da aka girka shi a kansu, shika-shikansa kusan guda biyar, waɗanda suka haɗa da ƙoƙarin farfaɗo da kyawawan al'adu na 'yan Nijar da kuma ƙoƙarin samar da ci gaba a kan fannin kyaukyawar zamantakewa da kuma kula da adadin al'umma da kuma maganar haɓakar da tattalin arzikin ƙasa da maganar kyaukyawar jagoranci cikin adalci da gaskiya domin tabbatar da kwanciyar hankali da tsaron lahiyar al'umma da kuma maganar kariyar yanayi domin samar da ci gaba mai ɗorewa.
Dangance da dukkanin waɗannan ayyuka gabaki ɗaya, kuɗaɗen da aka kiyasta domin zartar da shi wannan aiki na PDES sun kai kimanin miliyar 15,000 da 'yan kai. Daga cikinsu miliyar 9,000 wato waɗanda za a karkashe ne a cikin tsare-tsaren tafiyar da ayyuka na hukumomin ƙasa, sannan miliyar 5,000 da 'yan kai su kuma za a buɗe hannuwan jari ne domin tafiyar da ayyuka na cigaban ƙasa. Ministan a cikin bayaninta ta bayyana cewa an samu sakamakon alheri sosai da sosai dangance da shi wannan tsari. Ta ce duk da cewa al'amurra sun soma dagulewa a lokacin bulluwar ita cutar nan ta coronavirus COVID-19 a duniya, bayan da ƙasashen duniya suka amincewa Nijar a taron da aka gudanar a ranakun 13 zuwa 14 ga watan Disamba na shekara ta 2017, taron da ya ba da damar kalato kuɗaɗe kimanin miliyar 23 bisa ga miliyar 17 da Nijar ta je nema a ƙasashen duniya domin zartar da wannan tsari. Amma ita wannan cutar ita ce ta so ta mai da hannun agogo baya, amma duk da haka ministan ta ce al'ummar Nijar ta yi tsaye-tsayin daka domin kula da tattalin arzikinta, abinda ya sa dukkanin ƙalubalen da aka fuskanta ba su kawo wata razana ko cikas ba a cikin sha'anin ci gaban ƙasa da kuma ta da kuma da tattalin arzikin ƙasa. Irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin tattaro arziki na nan cikin gida da kuma na ƙasashen waje, da kuma irin yadda aka ci gaba da samo abokanan hulɗa masu hannu da shuni na gwamnatoci da kuma masu zaman kansu, shugabanni na kamfanoni da masana'antu waɗanda suka zo Nijar a cikin waɗannan lokuta suka buɗe hannuwan jari da kuma kamfanoni. Dukkanin wannan ƙoƙarin sun taimaka sosai wajen wato tabbatar da shi wannan tsari da bashi gindin zama a Nijar da kuma irin yadda aka samu cin moriyarsa kawo yanzu, in ji ministan a ƙarshen wannan taron majalisar ministoci. A ƙarshe dai mu sanar da ku cewa wannan taron majalisar ministocin shine taro na ƙarshe wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu zai jagoranta a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar, saboda nan zuwa mako mai zuwa za a rantsar da sabon shugaban ƙasa wanda shine zai ja ragamar al'amuran ƙasar Nijar a nan gaba. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa a wannan taron majalisar ministoci na yau, kafin a soma shi wannan taron, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya yi amfani da wannan dama domin karrama Firaminista Brigi Rafini da kuma gwamnatinsa dangance da irin yadda suka bashi goyon baya da haɗin kai kuma suka taimaka masa wajen sabke nauyin da 'yan ƙasa suka rataya masa na jagorancin ƙasa. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce kasancewar wannan taron majalisar ministoci shine taro na ƙarshe wanda zai jagoranta a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar bayan wa'adi guda biyu na shekaru biyar biyar da 'yan ƙasa suka ba shi damar jagorancin ƙasar nan. Ya ce tun farko kawo yanzu Firaminista Brigi Rafini bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana dafa masa, yana tare tare da shi kafaɗa da kafaɗa, suka samu suka zartar da ayyukan da aka zartar domin kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar da kuma ci gaban ƙasar Nijar baki ɗaya. Dangance da haka, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu ya ce ministoci waɗanda suka dafa wa firaminista kuma suka dafa mishi a matsayin shi na shugaban ƙasa tun shekara ta 2011 kawo yanzu, waɗansu sun yi aiki sun wuce, waɗansu kuma suna nan, da waɗanda suka zo wato cikin wannan lokacin baya-bayan nan, gabaki ɗayansu yana kai musu sahihiyar godiya da kuma jinjina game da irin yadda suka yi tsayin daka domin gudanar da ayyuka cikin tsanaki, cikin haske, gaskiya da amana, da kuma wato ƙoƙarin ganin cewa sun taimaka wa Nijar wajen hawan turba ta ci gaba, kamar yadda ƙasar Nijar a yau ɗin nan ta kasance farin wata shakallo a ƙasashen duniya. Ya ce wannan babban ƙoƙari, wannan jan aiki da aka yi, ya ce ku ne mambobin gwamnati, ku ne kuka yi shi, saboda ta hanyar ku ne na samu na zartar da waɗannan ayyuka gabaki ɗaya, har na samu wannan yabo na musamman daga ƙasashen duniya, kuma ya kasance yabo ne ga al'ummar Nijar, yabo ga gwamnatin ƙasar Nijar baki ɗaya. A ƙarshen bayaninsa, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce a ranar 2 ga wannan wata mai zuwa na Afrilu za a rantsar da sabon shugaban ƙasa wanda da ya zo zai girka sabuwar gwamnati. Ya ce ya kamata a ce wannan gwamnati ta yanzu ta shirya komai da komai saboda miƙa sandar iko zuwa ga sabuwar gwamnati mai zuwa. Dangance da haka, ya kira su zuwa ga mai da hankali wajen kikkimtsa takardun da duk suka dace da kuma shiryawa, saboda kada a samu wani tsaiko ko wani cikas wajen miƙa sandar mulki a ƙarshen wannan wa'adi a lokacin da aka rantsar da sabon shugaban ƙasa.
Bayan haka ne Firaminista Brigi Rafini ya ɗau magana, inda ya soma da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya gwada musu wannan rana. Sannan ya yi godiya ta musamman da jinjina ga shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu game da amanar da ya bashi tsawon shekaru 10 da suka yi suna jagoranci tare. Firaminista ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka faranta masa rai a cikin wannan jagoranci da suka yi tun farko kawo yanzu, ba a samu saɓani ko wani cikas ba a tsakankanin su. Ya ce yana ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya, ya kuma yi godiya ta musamman ga shugaban ƙasa wanda ya karrama shi, ya ba shi wannan gala ta yabo wadda take mafi girman gala daga cikin galoli na yabo na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Ya ce ya yi murna ya kuma yi farin ciki. Galar, ya ce ya same ta ne da sunan mambobin gwamnati gabaki ɗaya waɗanda aka naɗa tun shekara ta 2011, lokacin farkon wato ita wannan jamhuriya, kawo yanzu gabaki ɗayansu waɗanda suka dafa aiki a cikin wannan gwamnati, da sunansu ne aka samu wannan gala, kuma karramawa ce, daraja ce gare su gabaki ɗaya.
Mun yi taron majalisar ministoci na ƙarshe ƙarshen mulkin shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Baki ɗaya mu ministoci mun hallara da shugaban gwamnati Brigi Rafini bisa jagorancin shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou. Wannan taro, duka jawaban da muka saurara, abin muna cike da abin da Faransawa ke cewa émotion, saboda jawabin da shugaban ƙasa ya yi na irin zaman da muka yi tare da shi da ministocin da ke nan aiki a yanzu da ministocin da suka yi aiki a tsokin wannan shekaru 10. Shugaban ƙasa ya yi musu godiya a game da ƙoƙarin da suka kawo wajen ginin ƙasa. Sannan mun yi bitar irin ayyuka na alkhairi daban-daban wanda shugaban ƙasa ya yi a cikin wannan ƙasa a wannan shekaru 10. Sai dai mu yi ma Allah godiya, mu yi fata Allah Ubangiji ya saka ma shugaban ƙasa da alkhairi bisa irin ƙwazon da ya nuna, bisa irin ayyukan da ya yi na cigaban wannan ƙasa ta ɓangarori daban-daban. Lalle samun kamar shugaban ƙasa abu ne mai wuya, illa iyaka kawai mu fata Allah Ubangiji ya sa bayan wannan mulki da ya yi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya sa ya ci gaba da yin ayyuka na ci gaban wannan ƙasa tamu da ma ci gaban Afirka baki ɗaya. Shugaban ƙasa ya yi amfani da wannan dama inda ya miƙa lambar yabo ta musamman mafi girma ga Firaminista. Firaminista Brigi Rafini, wanda ya shugabanci gwamnatin wannan ƙasa a tsawon shekaru 10, ya yi yabo na musamman game da halayen dattako da haƙuri da juriya da ƙwazo wurin aiki wanda Firaminista ya nuna a cikin wannan shekaru 10. Saboda haka shugaban ƙasa ya ba shi wannan kyauta. Shi kuma lokacin da ɗauki nashi jawabi, Firaminista ya jaddada godiya ga shugaban ƙasa, ga sauran ministoci. A yau gaskiya wannan taro na majalisar ministoci taro ne na tarihi a cikin wannan ƙasa tamu. Kuma an yi bankwana da shugaban ƙasa. Mu yi fatan Allah ba mu lafiya gaba ɗaya, Allah zamanar da ƙasar mu lafiya, kuma sabbin magabata da za su jagorancin wannan ƙasa, Allah Ubangiji ya sa su yi ƙwazo irin na shugaban ƙasa, fiye ma da na shugaban ƙasa, don ƙara bunƙasa wannan ƙasa tamu. Kuma gaba ɗaya muka yi addu'a Allah tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Bayan an kammala shi wannan taro ne Firaminista Brigi Rafini ya kai wata ziyarar gani da ido a bagiren da ake nan ga gina sabon ofishin fadar shugaban ƙasa, wanda wato a halin da ake ciki aiki yana tafiya yadda ake buƙata. Firaminista Brigi Rafini tare da mambobin gwamnati sun zo su ga inda aka kwana ne game da aikin, kuma su tuntuɓi waɗanda suke ma'aikatan don jin irin buƙatun da suke da su domin samun ci gaba da gudanar da aikin da kuma kammala shi. A nan wurin Firaminista Brigi Rafini ya yi tsokaci inda ya bayyana cewa kamar yadda kuke gani dai, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya zo ƙarshen wa'adinsa, amma duk da haka bai daina Girka ayyuka na cigaban ƙasa ba. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka waɗanda shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ƙaddamar, wanda kuma ba shi ne zai shiga cikin wannan ofishi domin zartar da aikin ƙasa ba. Shugaban ƙasa wanda zai zuwa shi ne zai shiga cikin wannan babban ofishi na wato fadar shugaban ƙasa ya yi aiki a ciki. Bayansa kuma wasu shugabannin su ma za su more da wannan aiki wanda shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ƙaddamar. Wannan, in ji Firayim Minista, ya ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke nunin cewa shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu illahirin ayyukan da yake ƙoƙarin girkawa a Nijar ko ƙaddamarwa ga baki ɗayansu ba yana yin su ne ba don amfanin kansa da kansa. Ayyuka ne waɗanda yake yi domin amfanin ƙasa, domin amfanin al'ummar Nijar, domin amfanin waɗanda za su zo daga bayanmu, 'ya'yanmu da jikokinmu gabaki ɗaya waɗanda za su amfana da waɗannan ayyuka, in ji Firaminista Brigi Rafini. Ya ce dangance da haka, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu wannan girma da wannan daraja da kuma samun karramawa da ɗaukaka da kuma yabo da guda daga ƙasashen duniya da ma nan cikin ƙasar Nijar, inda 'ya'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya suka gani a ƙas kuma suke ci gaba da godiya da alasan barka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a gama lafiya kuma wato a samu girka sabuwar gwamnati lafiya cikin kwanciyar hankali, fahimtar juna da kuma wato aminci tsakankanin 'yan Nijar da haɗin kan 'yan ƙasa don ci gaban ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Daga cikin ire-iren ayyukan da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya yi a wannan rana ta yau ɗin nan, akwai buɗin babbar cibiyar nan ta likita wadda take kula da magance matsalar nan ta cutar daji da ake kira kansa a turanci. A yau ɗin nan da safe ne shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya jagoranci shi wannan bikin, inda aka samu halartar Firayim Minista Brigi Rafini da sabon shugaban majalisar dokoki cewa da Alhaji Saini Umaru da kuma wasu daga cikin wato jami'ai na kiwon lafiya da kuma mambobin gwamnati. Irin yadda ita wannan cibiyar za ta kawo tata gudunmawa domin kula da ƙoshin lafiyar al'umma, musamman dangance da wannan matsala ta cutar daji da ake kira cutar kansa. Kuɗaɗen da aka kashe domin gina ita wannan babbar cibiyar sun kai kimanin miliyan 400,220,000 na sefa, waɗanda kuma aka samu zartar da shi wannan aiki a cikin tsanaki. Kamar yadda kuke gani, wato ita dai wannan babbar cibiyar ta kumshi wurare daban-daban na kula da marasa lafiya da binciken ciwon da suke da shi da kuma shayar da su magani ko kuma jinya. Daga nasa ɓangare, gwamnan jihar birnin Yamai cewa da Udu Ambuka shi ma ya yi amfani da wannan dama a wannan biki da aka yi a wannan rana ta yau ɗin nan, inda ya kai safifiyar godiya zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu da kuma gwamnatinsa game da wannan tallafi da suka yi, inda suka girka ita wannan babbar cibiyar a nan babban birnin Yamai. Ko da yake ya ce cibiya ce wadda za ta kula da duk illahirin waɗanda suke fama da ita wannan cuta ta kansa a duk faɗin ƙasar nan ta Nijar gabaki ɗaya. Ya ce amma kasancewar an girka ta a nan babban birnin Yamai, ya ce al'ummar birnin Yamai gabaki ɗayanta da sunansa da sunansu kuma yake mu ta Nijar. Bayan an gabatar da dukkanin waɗannan jawabobi ne gabaki ɗaya, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya yanke kyalle wanda ke ba da alamar cewa daga yanzu an buɗe ta wannan cibiyar shan magani a game da wannan cuta ta kansa, kuma za a so mu aiki da ita. 'Yan ƙasa gabaki ɗaya, kowane wanda yake fama da ita wannan cutan yake iya zuwa wannan cibiya domin ya samu magani. Firaminista Brigi Rafini ya jagoranci wani taron koli na ministoci wanda yake kula da shawo kan matsalar nan ta annobar COVID-19, coronavirus. Wannan kwamiti na ministoci ya haɗa ministocin da ke kula da wannan sha'ani ga baki ɗaya, inda aka samu tattaunawa akan waɗansu ababe guda uku. Da farko an tattauna ne akan muhimmin tsari na jadawalin yaƙi da ita wannan cutar, musamman ta hanyar samun allurar rigakafi domin amfani da ita a Nijar. Sannan kuma aka tattauna akan yadda ya kamata a tsara wato zagayen da ya kamata a yi na gudanar da shaushawar ita wannan allurar ta rigakafi. Sannan aka yi bayani akan yadda za a samu sauran wato allurori na rigakafi waɗanda ake hasashen za a samu wa a waɗansu ƙasashe na duniya, saboda al'ummar Nijar ta amfana kuma a samu kare lafiyar al'umma a cikin sauƙi. Kawo yanzu dai ƙasar China ita ce ƙasa ta farko wacce ta soma taimakawa Nijar da wannan allura ta rigakafi kusan kimanin wato guda 400,000 waɗanda aka kawo a ranar shekaran jiya. A wannan taron an tattauna akan yadda ya kamata a karkasa wato wannan allurar, kuma waɗanne jihohi ya kamata su soma amfana da su. Taron ya yanke shawarar cewa jihohi uku dai ne aka gano cewa Wannan matsalar ta yi kamari a cikinsu su ne jihar Yamai, Tawa da kuma Agades. Waɗannan jihohi guda uku su ne aka riƙe inda za a rarraba waɗannan allurai a ciki a soma yi wa al'ummomin da ke ciki wannan shaushawa. A wannan taro an bayyana cewa kimanin mutane 200,000 ne za su amfana da ita wannan shaushawar, saboda mutum guda ɗaya za a yi masa allura biyu. Dangance da haka, mazauna taron suka bayyana cewa kafin a samo sauran alluran waɗanda ke a hannu, za a soma gudanar da wannan shaushawar, kuma za a yi ƙoƙari tare da bayani, wayar da kai da kuma jan hankalin al'umma akan sanin muhimmancin ita wannan allura, domin kowa da kowa ya ba da haɗin kai a samu a gudanar da aikin a cikin sauƙi da tsanaki. Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya dabaru arzika zai kasance tare da ku domin karanta muku da waɗansu labaran. Ni kuma a nan nake fata alheri da ku a madadin abokan aiki na da suka taya na gabatar da wannan shiri. Assalamu alaikum.